Ƙwadago ta zargi gwamnatin tarayya da cin amanarta bayan da suka amince da mafi ƙarancin albashi, inda ƙungiyar ta ce sai yanzu ne ta fahimci inda aka haihu a ragaya bayan da aka zargi shugaban ƙungiyar da tallafawa ta'addanci a wannan ƙasa.
Barazana da laƙabawa shugaban ƙungiyar ƙwadago wasu mugayen laifuffuka na cin amanar ƙasa da ɗaukar nauyin ta'addanci, an sako su ne don a sarewa ƙungiyar ƙwadago gwiwa, zamanto ba ta iya yin kataɓus na ta gaya wa gwamnati ga abin da ya kamata ta yi.
Hankula sun fara komawa zaɓen gwamna a jihar Edo, inda shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gargaɗi hukumar zaɓe INEC don tabbatar da gudanar da sahihin zaɓe.
Mai mota ya koma babur, mai babur babur ɗin ma yana nema fi ƙarfinsa. To mu bari mu gani a jihar Edo, idan duk wannan abubuwan da talakawa koke-koken da suke yi in gaskiya ne a gani, in ba gaskiya ba ne a gani.
A jihar Kano kuwa, Garzali Musa Obasanjo da ya nemi shugabancin karamar hukumar birni ya ce matuƙar ba a gyara barnar da aka yi don ɓata sunan Kwankwasiya ba, babu abin da zai hana shi garzayawa kotu don ƙalubalantar yadda aka yi masa rashin adalci da ya ce bai san an gudanar da zaɓen cikin gida da ya tabbatar da wani ɗan takarar shugabancin yankin ba.
Wanda mun soki gwamnatin baya da ta wuce ta Ganduje a bisa irin wannan tsari na rashin daidai da adalci, wasu tsirarin mutane su zo su kamar ciniki ko cefanar da abu wanda ba layi na demokaradiyya ba.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar Kano.
Tun da Allah ya kawo wannan gwamnati ta NNPP, ba abin da take sai dai mai da Kano baya take. Duk wani abu da aka yi, in dai gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ce ta yi, to yanzu ake sai an ruguza shi gaba ɗayansa, an rusa masarautu. To yanzu kuma ga wani abu sabo na ilimi, gaba ɗaya ma an rusa shi, an mai da university ta koma college.
Dan yanzu mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya daina ɗaukan wayar ka, Garba Kore, kuma ka zo kake afka mar magana a ɗauki wayar ka, ba za a sake ɗaukan wayar ka ba wallahi. Kwankwaso ba zai ƙara ɗaukan wayar ka ba, ba Kwankwaso ba, ko ni ba zan ƙara ɗaukan wayar ka ba.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja na Hikima Rediyo. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasa damar bayyana ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Za mu faro shirin da wasu kalamai da suka fita ta bakin shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa Joe Ajaero da ke zargin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmad Tinubu da ƙin mutunta alkawari da suka yi na mafi ƙarancin albashi wanda har ya zuwa wannan lokaci ba a kai ga fara biya ba. Mr. Joe Ajaero ya ce abin takaici ne yadda gwamnatin tarayya ke ci gaba da ƙara farashin man fetur wanda ya sake jefa al'ummar Najeriya cikin matsanancin hali bayan alkawarin da suka yi lokacin da ƙungiyar kwadagon ta zauna da kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa kuma suka amince da mafi ƙarancin albashi a matsayin naira 70,000. Ajaero ya ce a yanzu wannan mafi ƙarancin albashin ba shi da wani amfani ga ma'aikata sakamakon har yanzu babu wani tartibin farashin man fetur da ake tafiya a kai, wanda duk kuɗaɗen ma'aikatan baya isar su ga kuma wahalar rayuwa da ake ciki. Shugaban ya yi wannan jawabi ne a yayin wani taro na ƙara wa juna sani da yake gudana a Legas, kuma ya zargi gwamnatin da rashin cika alkawari da yadda aka tsara lamura amma har yanzu ba su gani a ƙasa ba. Gefe guda ma dai shugaban ƙungiyar kwadagon na ƙasa reshen jihar Kano, Comrade Kabiru M Inuwa, ya ce sai yanzu ne ma suka gano dalilin da yasa ake jifan shugaban ƙungiyar da zargin taimakawa ta'addanci, inda ya ce gwamnatin na yin hakan ne don rufe bakin shugabannin ƙungiyar da gwamnatin ke ƙoƙarin samun damar ci gaba da gasawa talakan ƙasa aya a hannu.
Na farko dai, lokacin da aka yi shiga halin dambarwar ƙarin albashi, a ƙungiyar kwadago ta dage akan 250,000. Nan lokaci shugaban ƙasa ya shiga tsakiya tsakanin kwamitin da ikafa da yake wakiltar gwamnatin tarayya da ɓangarorin ƙungiyoyin kwadago, aka zauna a fadarsa. Yayin wannan zama ya yi tayi cewar ya yarda zai biya 250,000, amma zai Ɗauki nauyin ƙungiyoyin ƙwadago, shugabancinsu, su zagaya ƙasashen da suke kewaye da mu su ga nawa ake sai da mai, wanda bincike ya nuna cewar mafi ƙaranci shine 1,700. Ya tabbatar musu da cewar mai na Najeriya ne yawanci ake kaiwa wannan guri. To in an yadda zai ƙara ya daidaita mai, ya cire tallafi gaba ɗayansa, to zai biya 250,000. Ya ayyana ya ba su awa ɗaya su tattauna su fito da matsaya. A take suka gaya masa a'a, ba su da ikon fidda matsaya, sai sun komo majalisar zartaswa ta ƙasa ta wannan ƙungiya. Suka ɗauki tsawon sati ɗaya aka tattauna, aka kalli abin ta hangen sauran al'ummar ƙasa. Idan an karɓi albashin 250,000 amma kuma mai ya ƙara ta'azzara, to al'ummar da za su shiga cikin tashin hankali Allah ya yawa da su. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta da cewar gara ta karɓi 70,000 akan a jefa 'yan Najeriya a cikin wahala. Wannan yanayi ya jawo cewar ƙungiyar ƙwadago ta saki jikinta cewar an daina ƙarin mai. Ba a ankara ba sai ga ƙarin mai an yi shi har hawa biyu a cikin ɗan takaitaccen lokaci. Wato abin da al'umma za su duba shine barazana da ƙoƙarin laƙabawa shugaban ƙungiyar ƙwadago wasu mugayen laifuffuka na cin amanar ƙasa da ɗaukar nauyin ta'addanci. Sai yanzu muke gano an sako su ne don a sarewa ƙungiyar ƙwadago gwiwa, zamanto ba ta iya yin kataɓus na ta gaya wa gwamnati ga abin da ya kamata ta yi. Wannan ƙari da aka yi na mai kusan za mu kira shi kamar inda shugaban ƙwadago ya faɗa, yaudara ce aka yi wa ƙungiyar ƙwadago. Ya sanar cewar ƙungiyar ƙwadago za ta bibi wannan ƙari da kuma tabbatarwa da al'umma cewar wannan ƙari na 70,000, in har an ƙara kuɗin mai, to gara babu da shi. Wannan shine matsayar ƙungiyar ƙwadago.
Comrade Kabiru M Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa reshen jihar Kano. Wannan na zuwa ne a lokacin da matasa suke ganin tun da hagu ta ƙiya sai kuma a koma dama, kamar yadda na ambata muku a shirinmu da ya gabata. Matasan sun yi wani gangamin tafiyar matasa da za su tabbatar da sun kauda 'ya'yan siyasar jam'iyyar PDP da kuma APC da suka ce su ne ummul aba'isin jefa Najeriya cikin mawuyacin hali. Sai dai akwai matasan da suke ganin an ɗauki layi wajen tabbatar da wannan sauyi, yayin da wasu ke ganin ba lalle su iya jure wannan gwagwarmaya ba. Da fari dai za mu fara da kalaman Comrade Aminu Abdullahi Warkal da ya ce matasan sun yi ƙoƙari na fargar jajin da za a kawo sauyi a wannan ƙasa.
Abu ne wanda ya kamata a ce dukkaninmu mun zo mun yi tunanin hakan ma ba ma tun yanzu ba. Duba da yadda muka tsinci kanmu a cikin wani hali, matasan Najeriya kullum ta Allah mu ne koma baya. Tun muna yara muke ji ana cewa matasa su ne manyan gobe, amma mu har yanzu a Najeriya ba mu san yaushe na zama manyan gobe ba. Idan ka duba za ga a Najeriya mutum ya kai shekara 80 ne ma yake zama kansila, mutum ya kai shekara 60 70 shi ne yake so ya ga zama ciyawa, mutum ya kai shekara 60 70 shi ke ƙoƙarin ya zama dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya, sanata da gwamnoni. Wanda ya kamata a ce akalla ba ƙasar ba irin waɗannan position din, yaron da bai fi shekara 22 zuwa shekara 26 ba shi ya kamata ya kasance a bashi even local government chairman ko kansila, amma ya kasance yana da working experience, akalla ba ƙasar ba yana da wani abu wanda ya fara yi. Wani haka wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda muna goyon bayan hakan, muna roƙon Subhanahu wata'ala ya ba su nasara. An gwada PDP daga 99 zuwa 2015, an ga abin da taka. An gwada APC daga 2003 zuwa 2027 nan da za mu shiga, an ga har da sa 'yan Najeriya a ciki. So kaga cewa it's high time for the youth now su zo su yi ƙoƙari su shiga cikin shugabanci, su shiga cikin leadership din, so that a ƙarshe a zo a samu canji. Ko abin da muke kira ga waɗannan jagorori, number one, su riƙe amana. Ba dan kuma saboda matasan nan sun yarda da su, sun aminta da su, suna ganin cewa za su zo su taimaka domin a ceto ƙasar kuma a kwato ƙasar da kan da take ciki. Kar nan gaba idan lokaci yayi sun ga ba za su iya ba, su zo su sai da structure ko su zo su ce a yi nuna wa a zaɓi wani a jam'iyya kaza. Kaga a lokacin da suka wannan, kaga sun losing integrity din su, babu kuma wanda zai zo ya ƙara ganin darajar su. Kwarai da gaske gwagwarmaya abu ne mai matuƙar wahala. Ko za ka iya fara abu yanzu, maybe in the next 10 years ka zo ka yi achieving din shi. Kar su ce sun fara 2027 sun ga cewa ba za su iya kafa jam'iyya ba, su zo kuma sai a endorsing dan wani takara a PDP ko a APC. Tunda suka ce tafiyar matasa, to ai building din tafiyar akan tafiyar matasa. Insha Allah rabbi da sannan Allah zai ba su nasara kuma zai ba su goyon baya kuma za su samu abin da suke so. Amma the moment suka zama compromise, wani yana iya zuwa ya hijacking din tafiyar, ko wani ya financing ɗinta, ko ne dinga bankrolling ɗinsu, ko ne dinga sponsoring ɗinsu. Wannan at the end of the matter za ka ga cewa zai zo kuma ya ce musu ga inda za su yi.
Sai dai kuma Comrade Aminu Abdullahi Warkal na ganin matakin da matasan suka ɗauka akwai ci gaba a ciki. Sai dai a wajen Barista Junaidu Aminu Kilishi ya ce ba lalle matasan nan su iya jure wannan fafutuka ba, kamar yadda za ku ji.
Ni a wajena tafiyar matasa daidai take da ka kawo wa mutane tallan babu, ka dinga kiran cewa a zo a siya babun nan. To me za su siya? Duk yadda suke ganin kamar suna da wani tunani na musamman. Akwai matasa burjik.
Wanda ko 'yar tsere zaya a fagen tunani, nazari da abin da ya dace, idan ka haɗa tunaninsu gaba ɗayansu bai kai na mutum ɗaya ba. Su kawai wata 'yar dama suka samu na mutane suna iya sauraron su a social media. Abu na biyu da nake so in gaya maka da kake maganar za su iya canza ƙasar daga yanayin da take ciki zuwa mafi kyawun sa, na farko sai ka tambaye su a wani hali ƙasar take ciki, domin kamun likita ya duba ka akwai buƙatar ka san ƙwarewarsa a fagen. Na biyu, cikin su wane ne ma'aikacin ƙasar, wane ne ya bauta wa ƙasar, wane ne ya wa ƙasar aiki, wane ne ma'aikacinta wanda ya shekara akalla 10 zuwa 20 ko 30 yana bauta wa ƙasar, kafin nan ma ka fahimci cewa menene ya sani game da ƙasar, balle yadda za a gyaranta. Abu mafi inganci, Mala Ali, shine menene abin da suka zo da shi sabo na tunani, tsari ko ci gaba wanda babu shi, ko wanda duk mutane suka zama jahilai ko wawaye tsawon shekaru suna wahala, tunaninsu bai kai ba, sai yanzu da su suka zo da shi. Sannan mafi inganci, a matsayinsu na wanda suke ganin ba daidai ake yi ba, a matakinsu wane tallafi ko taimako suka yi wa na kusa da su, unguwanninsu ko ƙananan hukumominsu? Akasin haka, su ma ɗaya ne da irin mutanen da suke ganin baikensu, suna so su influencing ɗin mutane su samu wata dama, shikenan su kulle. An yi da yawa a baya kafin su, mun ga irin waɗannan abubuwan. Saboda haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sauke kawai.
Barista Junaidu Aminu Kilishi kenan, ɗan gwagwarmaya a wannan ƙasa. To wannan kenan. To yanzu haka sai zaɓen gwamna da za a gudanar a ranar Asabar ɗin nan a jihar Edo, wanda shine abin da al'ummar Najeriya ke kalla a wani mizani da za su saka gwamnatin Tinubu a kai, ko dai gudanar da adalci ko kuma akasin hakan. Tuni da jam'iyyun APC da PDP da kuma Labour Party ke ci gaba da bayyana suke da nasara, duk kuwa wasu na kallon ba lallai zaɓen yayi abin da ake tsammani ba. Shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce adalci ne kawai a wancan zaɓe zai sake fito da Najeriya idon duniya da kuma nuna demokuraɗiyya ta zauna da gindinta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar ta hannun mai magana da yawunsa Bayo Onanuga, inda shugaban ya gargaɗi hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta tabbatar da ta gudanar da sahihin zaɓe. Inda ya nanata cewar demokuraɗiyya na ci gaba ne idan akwai fahimtar juna da haƙuri da kuma girmama tsarin ƙasa. Ya kuma ƙara da cewar INEC lallai ta ɗauki alwashin gudanar da sahihin zaɓe. Wannan ta sanya shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta Dr. Adamu Ɗanjuma Isa Bakin Wafa ya ce dole ne a jinjinawa wannan kalamai na shugaban ƙasa.
To wannan mu 'yan ƙungiyar APC garan bakin tulu mun ji daɗin jawabin mai girma shugaban ƙasa. Ya kamata a girmama wannan jawabi na mai girma shugaban ƙasa a jihar Edo, mutane su ga misali, domin a 2015 an girmama demokuraɗiyya, mu 'yan jam'iyyar APC muka kada gwamnatin jam'iyyar PDP. To abin da ya dace kenan, wannan shine tsari na demokuraɗiyya. Al'umma suna ta koke-koke a kan an ƙara mana farashin mai a shekaran jiya, an ƙara mana a jiya, an ƙara mana a yau, an ƙara haraji, an ƙara duk waɗannan abubuwan a baya, an ƙara shinkafa, gero, dawa, alabo, taliya, duk sauran abubuwa sun gagari talaka. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa, kar ka yadda su ma burin-burin a jihar Edo. Ya kamata a tsaya a sa ido, duk wanda ya ki girmama dimokuraɗiyya to ya kamata ko dan wace jam'iyya ce a hukunta shi. A bar 'yan jihar Edo, in sun ji daɗin gwamna, abin da gwamnan su yi musu, su zaɓe shi. In sun ji daɗin yadda gwamnatin ta jam'iyyar APC ke gudanar da mulki a tarayyar Najeriya, su zaɓe mu. In LP ne, in APGA ne, in PDP ce suke ganin ya kwanta musu a rai, su zaɓi waɗannan jam'iyyu. Amma ba wai a je a ce wai a dole da ƙarfi da yaji za a yi wa shugaban ƙasa burin-burin a ce jam'iyyarsa ce ta ci. Ya kamata mu talakawa mu shiga taitayin mu, mu daina bari ana ɗora mu akan layin jam'iyya. Ba layin jam'iyya ba ne, su manyan kansu ɗaya ne. Yanzu duk abin da yake faruwa sai ga sanata ya ja bakinsa ya shiru, dan majalisa duk sun ja bakinsu sun yi shiru. Duk irin waɗannan abubuwan kullum mai mota ya koma babur, mai babur babur ɗin ma yana nema ya fi ƙarfinsa. To mu bari mu gani a jihar Edo, idan duk wannan abubuwan da talakawa koke-koken da suke yi in gaskiya ne a gani, in ba gaskiya ba ne a gani.
Shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta kenan Dr. Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa na jam'iyyar APC. Mu dawo nan Kano, inda a cikin makon da muka yi bankwana da shi gwamnatin Kanan ƙarƙashin jagorancin injiniya Abba Kabir Yusuf ta amince da a sake mayar da jami'ar Sa'adatu Rimi zuwa matsayinta na baya, wato kwalejin ilimi.
Kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Ɗantiye ne ya bayyana wannan mataki bayan rahoton kwamitin da aka kafa don ba da shawara kan makomar waccan makaranta, inda ya ce an fahimci cewar har yanzu makarantar bata amsa sunanta jami'a ba sakamakon rashin ingancin ajujuwa da barazanar rasa malamai ta ɓangaren albashi da yawan tafiya yajin aiki da dai makamantansu. Wannan ta sanya tsohon sakataren gwamnatin Kano Honorable Rabiu Suleiman Bichi ya ce gwamnatin da take ikirarin tana bawa ilimi fifiko, amma kuma tana warware duk wani ayyukan ci gaba da gwamnatin Ganduje ta yi ta fannin ilimi da kuma ɓangarori da dama.
Hakika jihar Kano yanzu tana fuskantar wato abin da muke cewa koma baya. Da jihar Kano, jihohi da yawa a Najeriya suna kwaikwayonta kan abubuwan da ke da su na ci gaba. Amma in ka duba za ka ga tun da Allah ya kawo wannan gwamnati ta NNPP, ba abin da take sai dai mai da Kano baya take. Duk wani abu da aka yi, in dai gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta yi, to yanzu ake sai an ruguza shi gaba ɗayansa, an rusa masarautu. To yanzu kuma ga wani abu sabo na ilimi, gaba ɗaya ma an rusa shi, an mai da university ta koma college. Na rasa fahimtar wannan wani ci gaba ne wannan. Wannan dai al'amari na gwamnatin jam'iyyar NNPP, za mu ce Allah ya sauke.
Baka gani watakila nauyi ne da aka ɗora wa ita gwamnatin jihar Kano, musamman mayar da ita makarantar nan zuwa jami'a, ba wani nauyi bane zai ƙara ƙaruwa a cikin lalitar gwamnati, shi yasa watakila aka ɗauki matakin mayar da ita matakin ta na baya?
Don in ka duba abin da ita gwamnati take faɗa ta NNPP, ta ce tana ƙoƙari ta ga ta ɗaga darajar ilimi, ta ƙarawa ita, ta amfani da hankali akan ilimi. To kaga duk abin da zai kawo ilimi ci gaba, musamman karawa Kano University ta zama guda uku, a kaga abu ne wanda yake za a yi murna da shi kenan, in dai da gaske ne ilimin ake yi wa. Akwai university guda 15 a garin Khartoum. Ta amma nan guda biyu ne, za a ƙara ta uku ta gwamnati kenan. Amma kaga rusa ta, ta koma yanzu saura ƙwaya biyu. Banda na fi gwamnatin tarayya da wato wannan ta ya take da suna BUK. To kaga ai ba magana wani abu mai nauyi, in dai da gaske ilimin kake yi wa, ai ba za ka rage wa university ba, za ka rage university ba, sai dai ka ƙara university. A Kano akwai wasu makarantun da suke za ka iya daga su zama College of Education sanan da yawa. Dan Batta tana nan, Tudun Wada tana nan, ina duka su nan za ka iya daga darajar su zama College of Education. Me yasa sai wannan da aka tabbatar cewa ta zama university, kuma kowa ke ƙoƙarin ya haka, kuma ka san wahalar da ake sha kafin a mai da makaranta university?
To amma bayanin da suke shine sai da gwamnatin Ganduje ta zo ƙarshe sannan aka ɗauki wancan mataki. Ba ka gani watakila suna ganin
A faɗe ne, faɗe ne, ai faɗe ne. Maganar mai da university ai ba kwana ɗaya ke ba, gobe ne kawai ka farka ka ce ka mai da ita university ta zama university. Ai kamar na faɗa maka, kafin ka sami university tana ɗaukar lokaci da yawa. Akwai abin da sai ka samu wasu, ka cika wasu ka'idoji da yawa. Ina ta tabbatar maka ba tun yanzu ake so mai da university ba, tun kafin Ganduje ake so mai da makarantar university ba. An so mai da university lokaci baya da yawa, amma lokacin sa aka ta ƙoƙari Allah ya sa aka samu aka cimma wannan burin. Kuma yanzu ɗaliban ya zaka yi da su wanda suke da suna ganin suna university, yanzu ka mai da su yan colleges?
Honorable Rabiu Suleiman Bichi kenan, tsohon sakataren gwamnatin Kano. Don nan kuma mu dawo zaɓen ƙananan hukumomi da ke ci gaba da tunkarowa a nan Kano. An san yadda tsohon gwamnan jihar Kano kuma madugun ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya kafa kwamitin mutum tara da za su jagoranci tantance waɗanda suke neman sahalewar jam'iyyar NNPP takarar shugabancin ƙananan hukumomi. An ga yadda Kwankwasawan yankin ƙaramar hukumar Gwale da na Dala suka koka dangane da rashin adalcin da suka ce wasu tsiraru sun yi musu yayin fitan 'yan takara. Haka ma a wannan rana Honorable Garzali Musa Obasanjo ya kai koke ga uwar jam'iyyar NNPP ta ƙasa, yana mai cewar akwai rashin adalci a yadda aka ce an tsayar da wani takarar shugabancin ƙaramar hukumar birnin duk wanda ya cika ka'ida kuma ba shi da masaniya dangane da wancan mataki. Obasanjo ya ce matuƙar ba a gyara wannan ba, to la shakka zai tafi kotu, domin ba zai bari a ɓata sunan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba.
Domin ba zai yiwu ya shekara 50, 40, 30 yana gina tsari ba, wasu tsirarun mutane su zo su lalata mana tsari wanda mun soki gwamnatin baya da ta wuce ta Ganduje a bisa irin wannan tsari na rashin daidai da adalci, wasu tsirarun mutane su zo su kamar ciniki ko cefanar da abu wanda ba layi ne na demokaradiyya ba. Shi sa dole mu fito mu kare masa mutunci a idan duniya, mu nuna duniya cewa wa'annan mutane makaryata ne kuma azzalumai ne, kuma ba za mu bi wannan tsari da suka zo da shi mara daidai na rashin gaskiya ba. Mu jam'iyyar NNPP da mai girma Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso har abada muna cikin wannan tsari, babu inda za mu fito. Matuƙar muna cikin wannan tsari, babu wani mutum da ya isa a Ƙaramar hukumar birni ya zo ya mana wakaci wa tashi, domin ba magana ce ta ma ciyaman ɗin ba, yawa rashin mutunci da rashin adalci, domin duk abin da wani ciyaman bai samu za mu iya kyautar da shi kuma ba da shi Allah ya mana sutura. Amma al'umma muke duba, su suka kira mu zo mu kuma muka amsa kiran su, kuma suna yi har kawo iyansu. Akwai wa'anda jinin su ya hau 230, wai suna gadon asibiti ba su da lafiya, saboda an kawo su musu yaron da ba su san shi ba, ba su san daga inda ya zo ba. Jam'iyyar APC yake yi, wata 6 ake maganar cewa ya zo wannan tsari, bai kyauta a bashi takara ba. Wanda ya Badar ya uku da ɗan Kwankwasiya na gaske, ba wai lallai sai ni ba, akwai ni, akwai wasu na, kowa ya san su. Wa'annan mutanen da suka yi wannan hidimar sun san su. To don haka in a cikinsu aka ɗauka wanda za su taimaki Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, su taimaki mutanen Kano da mutanen birni, shine tsari na gaskiya. Amma ba wanda ya shigo jiya kuma yau ya fi kowa ba, wallahi ƙarya ne, ba wannan maganar.
Wa kake zargin da sa hannu har aka zo aka yi wannan ƙaƙabe ba tare da ku kun sani ba?
Ko ma dai wane ne ko ma su waye, su zo su gyara, a cire a canja, ko kuma kowa ya rasa.
Ta ya kowa zai rasa ɗin?
Kowa zai rasa mana, ai akwai shari'a, akwai kuma hukunci. Ni ban yi firamare da kowa ba, kuma kawai sai gani ne ana affirmation wani wanda ban san shi ba da sunan cewar shi ne dan takara. Ni ban san shi a layin ba. Amma ba ce da za a yi mutumin da bai san mutuncin al'umma ba, bai san mutuncin yadda kuka biyo ko ka ba a zo a damfari jagoran mu, a ƙaƙa ba masa. In shi tsufa ya kama shi, mu ƴaƴansa tsufa bai kama mu ba, za mu nema masa haƙƙinsa da izinin Allah.
Akwai yiwuwar kenan ku tafi kotu don ƙalubalantar wannan tsari?
Akwai yiwuwa mana, ai zaman doka muke, ba zama muke cika barkatai ba rayuwar gidan zu.
Honorable Garzali Musa Obasanjo kenan, wanda ya nemi jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta bashi takarar shugabancin karamar hukumar birni. Shi ma dai Honorable Usman Ibrahim Alhaji Baba Kabuwaya ya ce su ma a yankin karamar hukumar Dala akwai irin wannan saɓani da aka samu.
Bisa ga jagororinmu da suka bada gudunmawa wajen gudanar da shi, ila iyaka wasu mutane kuma sun zo suna cewa su ba su yarda da wannan abu ba, kamar suna jayayya da iko na Ubangiji kenan.
To kaga kenan an samu zaɓe biya ƙaramar hukumar taku ta Dala.
Eh, wannan haka yake, sun yi nasu na son zuciya, kuma Allah ya yi nasa, kuma ka san dai kana taka Allah na tasa, tasa kuma ita ce gaskiya. Saboda haka shugabanci alhamdulillah an yi, muna goyon bayan waɗanda Allah ya bawa, kuma muna musu fatan alheri. Su kuma waɗannan da suka zo suna maganganu na rashin jin daɗi musamman ga shugabanninmu, gaskiya wannan abu da suke faɗa son zuciya ne, musamman suna taɓa mai gidanmu mai girma jagora Alhaji Ɗaya Ahmad Mai Turare, suna gaya masa cewa bai iya shugabanci ba, bai iya jagoranci ba. To gaskiya dai duk wanda ya san shi ya san mutum ne mai dattaku, tun ba yanzu ba, tun a da da can can baya ma. To kuma har yanzu ya wannan mataki, Alhaji Ɗaya Ba Ahmad Mai Turare jagoran mu ne, shugaban mu ne, mahaifin mu ne, kuma duk wanda zai taɓa martabarsa gaskiya za mu tsaya tsayin daka wurin mu ga mun kare ta, saboda mutum ne na mutane, kuma dukkan abubuwan da yake gudanarwa abubuwa ne wanda muka gamsu da su, kuma shi mutum ne wanda gaskiya in dai ka je wajensa to ina so in tabbatar ma da cewa katanga ce ta siga.
Honorable Usman Ibrahim Alhaji Baba Kabuwaya kenan daga NNPP Kwankwasiyar yankin karamar hukumar Dala. Yankin da muka karɓi bakuncin Hajiya Aisha Muhammad Jakara da ke mamakin yadda wasu ahalin siyasa, musamman ma shugabannin masu magana a kafafen yada labarai, ke ƙoƙarin cinye mata wani haƙƙi da ta ce ba za a sha ta bisilla ba, a don haka duk wanda ya ci yaɗin mage sai ya amayar, kamar yadda za ku ji.
Ka fito don ka taimaki jama'a, amma wayannan yan yawu da muke tare da su, irin su Alajiji na Goda, irin su Zawa'i, irin su Sale Kala Kawo, irin su wani mai sharɓeɓen baki, ni ban ma san sunansa ba, shi ma ɗan rediyo ne, sun zo su ne wa mutane hasada da bakin ciki saboda kar a ɗauki kuɗi a bamu mu zama miloniya. To ku a baku, billahi allazi la ilaha illa wa, wannan kuɗin duk wanda ya ta sha ruwa da kuɗi na, billahi allazi la ilaha illa wa, ban yafi ba.
Amma ba an ce wato tsari tsari ba ne, wasu 30,000, wasu 10,000, hasali ma kamar ku zuciya ko bar nan guri.
Dole mai zuciya mu bar guri, saboda ai mu ne yan rediyo, saboda dama tun lokacin da aka shiga ake tantancewa, da yake Sale Kawala Kawo shi sa da haka dama ai rigima kujera. Lokacin da kuke munafici kuke cewa Aminu Gulan Gwale yana cutar mutane, kuke yawo da shi 500 500 din da aka bamu a matsayin mu na yan APC a lokacin kuna jar hula, ba a baku ba ne? Kai Alhaji na Goda ya kuce ko karɓa, baka je ka karɓa ba, menene ba ai da kai ba? Sannan kuma yanzu wai za ku juya baya. Ashe in haka ne, Allah yi wa Bulan Gwale albarka a nan gurin.
Tunda ya taimaki jama'a, in bulan ne sai ya kira dan mai karar da dan mai yalo, shi yasa ya tattara jama'arsa. Kai da ka zo wai kake cewa wai bari ka ware mutanenka, to ka ware jama'ar ka. Aisha Jakaruna, mun ba son tafiya nake da kai ba, saboda na san waye kai.
Wa kenan, Hajiya?
Alhaji na Goda da shi da shugaban kashe mana ƙungiyar Ganduje gyara yake ba banna ba, saboda zawa'i shi ya kashe mana ƙungiyar Ganduje gyara yake ba banna ba a Kano.
Sai da kuma Hajiya Aisha Muhammad Jakara na bayyana hakan muka karɓi bakuncin Alhajiji na Goda, mataimaki na musamman ga gwamna akan yada labarai, da ya zo mai da martani ga wasu abokanan birnin siyasarsa.
Muna so mu gaya wasu Garba Kore abinda suka daɗe suna faɗe ne, cewar duk wanda zai yi hulɗa da Gandujiya sai ya kasance ko dai maciyin amana ne shi, ko kuma mai baki biyu, ko kuma za a je a yi haka a yi haka da shi. Kuma idan za ka zo kai magana ka ce da wasu barayi, ina guggum da suke cikin gwamnatin ku? Ko kai baka gane su ba, ko kai ba a yi da kai ba, ko kai baka samu ba, amma ka zo kana gaya wasu baƙaƙen maganganu, saboda Allah ya ɗaukaka darajar su. Kuma idan yanzu mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya daina ɗaukan wayar ka, Garba Kore, kuma ka zo kake afka mar magana a ɗauki wayar ka, ba za a sake ɗaukan wayar ka ba. Wallahi Kwankwaso ba zai ƙara ɗaukan wayar ka ba. Ba Kwankwaso ba, ko ni ba zan ƙara ɗaukan wayar ka ba. So nawa kana bige bigen wayar kana cewa ka buga wani waya bai ɗauka ba, ka buga wani bai ɗauka, sun ƙi su ɗauka, ba su ɗauka ba. Kai ma Zaitawa wanda kake aro riguna lokacin ma da Kabiru Gai ake baka kayansa kake rarragewa kake sawa, ka zo kana ta faɗa zantuttuka wanda kai da kanka ka san abin da kake faɗi ba gaskiya bane. Mutane kun zo ku ci arzikin jihar Kano, ku ji arzikin al'ummar jihar Kano, amma kun zo kuna cin amana su, kuna wulaƙanta su, kuna zagin su. To bari mu gaya maka, wallahi mun fi ƙarfin ku. Ballantana wannan gurgun mai fulu wanda Malam Ibrahim Shekarau ya zo ana jin tausayinsa, baban mu ambasada wa Aminu Wali yana jin tausayinsa, amma sai da kuka je kuka yadda za ku yi kuka ƙwace wa baba jam'iyya. To maganin ku kenan. Wannan abin da kuke faɗi kuna cewa ko kuna da gaskiya ko kuna da amana, ina gaskiya, ina amana? Mutum a raba kuɗi a gidansa ya ce ina sama, shi ba tsuntsu ba, shi ba shaho ba, ya ce wai yana sama an yi rabo ba shi. A ka faɗi gaskiya dai tsakaninka da Allah mala, ka karɓa ko baka karɓa ba. Kuma muna gaya mutanen Barau, muna gaya shi kansa Barau ɗin, da ikon Allah da yadda Allah da kake wani kafafa cewa wai kana taimaka mutane, ambaliyar ruwa aka ka kasa ba da wani abin arziki, wai kaje kana wai tinkawo ka ba da miliyan 10, ka dami biya ka kuɗin ka.
Alhajiji na Goda kenan, mataimaki na musamman ga gwamna Abba akan yada labarai. Wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.